Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, wanda sunansa ya shiga ko'ina a duniya, musamman ma a nahiyar Afirka, kuma haifaffen jihar Kano, arewacin Najeriya, ya fara tashi a ɓangaren kasuwanci ne a shekarar 1977 bayan kafa wani ƙaramin kamfani na samar da kayan abinci a kan kuɗi naira 500,000 ta wancan lokacin. An haifa Aliko Dangote a ranar Laraba 10 ga watan Afrilun shekarar 1957. Sunan mahaifinsa Muhammad Dangote, mahaifiyarsa kuma Maryam Sunusi Ɗantata, wacce kuma ya ce ga Sunusi Ɗantata, sanannen attajiri a Najeriya, duka suna zaune ne a garin Kano. Dangote ya fara karatunsa a makarantar Sheikh Ali Kumasi Madarasa, daga nan ya wuce Capital High School, duk a birnin Kano. A shekarar 1978 ne ya kammala kwalejin gwamnatin tarayya da ke birnin Kudu a jihar Jigawa. Daga nan ya wuce zuwa jami'ar Al-Azhar da ke Cairo, inda ya samu kwalin digiri a fannin kasuwanci da gudanarwa. Bayan Dangote ya kafa kamfaninsa a shekarar 1977 a Kano, sai ya koma Legas da zama don faɗaɗa kasuwanci. Daga nan likafa ta ci gaba. Kamfaninsa na Dangote ya ci gaba da haɓaka ne da kuma faɗaɗa, inda ya kai matakin samar da rassa da ke samar da siminti da siga da dai sauransu. A shekara ta 2023 ne kamfanin ya buɗe shafin kasuwanci na zuba hannun jari a wannan ƙasa, a inda ya ƙaddamar da matatan man fetur a yankin Lekki da ke jihar Legas. Matatar da ake ganin za ta yi gogayya da waɗanda ake da su a faɗin duniya. Dangote har yanzu shine na ɗaya a Afirka wajen ƙarfin jari da kuma yawan dukiya a ɓangaren kasuwanci, da fiye da jarin dala miliyan 13,000 da dala miliyan 900, yayin da a duniya yake cikin masu arzikin duniya mutane 100. Duk da hasarar da kamfaninsa suke yi a Najeriya da ƙasashen waje, har yanzu Aliko Dangote shine yake riƙe da kambunsa na mafi arziki a Afirka. A watanni ukun da suka gabata, rahotanni sun tabbatar da cewa Dangote ya yi asarar kuɗi sama da dala miliyan 3,000 da dala miliyan 600 saboda karyewar darajar naira a Najeriya. Bugu da ƙari, a shekarar 2020 kamfanin Dangote sun yi asarar da ba su taɓa yin irin ta ba ta kuɗi sama da naira miliyan 240,000 a cikin awanni 5 kacal saboda annobar coronavirus da aka sha fama da ita a ƙasashen duniya har da ƙasarsa Najeriya. Idan muka juya ga ayyukan jin ƙai, Aliko Dangote ya yi fice wajen samar da ababen more rayuwa ga al'umma ciki har da wajen nahiyar Afirka. Akwai shirin haɗin gwiwa na taimakekeniya tsakaninsa da gidauniyar Bill and Melinda Gates, wadda ta yi fice wajen tallafawa akan harkokin kula da lafiya a duniya. A shekarar 2014, Dangote ya ba wa gwamnatin Najeriya na wancan lokacin tsabar kuɗi naira miliyan 150 domin yaƙar annobar ƙwayar cutar Ebola. Haka kuma a shekarar 2016, shahararren attajirin Aliko Dangote ya taimaka wa 'yan Najeriya waɗanda rikicin Boko Haram ya ritsa da su da tallafin dala miliyan 10. Haka zalika, a watan Maris na shekarar 2020, Aliko Dangote ya tallafa wa gwamnatin Najeriya da tallafin naira miliyan 200 domin yaƙar annobar corona da ta kunno kai a wancan lokacin. A nan Kano, gidauniyar tasa ta Dangote Foundation ta ci gaba da tallafa wa gwamnati da kuma al'umma bayan gyara da samar da kayayyakin aiki na zamani ga ɓangaren haihuwa na asibitin Murtala Muhammad da ke Kano. Cibiyar ta kuma sake ɗaukar nauyin sake fasalin ginin ɗakin gwaje-gwaje da tiyata da kuma kwantar da marasa lafiya a asibitin na Murtala. Aikin da idan aka kammala zai mayar da asibitin cikin jerin manyan asibitoci da ake ji da su a nahiyar Afirka. Aliko Dangote ya kuma samar da gine-gine a yawancin manyan makarantu da ake da su a Kano, tare da samar da tallafi na karatu ga ɗalibai 'yan asalin jihar Kano. Haka zalika, shahararren attajirin ya kuma gina tare da samar da cibiyar koyar da sana'o'i domin horas da matasa domin su zama masu dogaro da kansu kai. Bayan ga ɗimbin 'yan asalin jihar Kano da kamfanin ke ɗauka aiki. Aliko Dangote yana zaune a garin Legas, kuma Allah ya azurta shi da 'ya'ya guda uku da suka hada da Mariya Aliko Dangote da Halima Aliko Dangote da kuma Fatima Aliko Dangote. Muna addu'ar Allah Subhanahu wata'ala ya ja kwana, ya ƙaro shekaru masu albarka da kuma ci gaba da ba da ikon yi wa al'umma hidima. Amin summa amin. Ƙarshen rahoton kenan, Amina Ahmad Muhammad a Labaran Rahama.